Manzon Allah ce. Haka Allah ya ce a Qur'ani, ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan annabin baya magana da sarransa, in ya magana ma wahayi aka yi mai, shi sa ga ake cewa kitabu wa sunna. Qur'ani da manzon Allah, Allah da annabi. Ba shi ne kitabun sunna ba ne? To ita kanta kitabun Qur'anin a bakin annabi ta fito. Ya za ka yi? Shi ne kitabun, shi ne sunnar. To ba sai ka gane ba, sai ka gane karatun algafar ta malam. Tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas a bakin manzon Allah aka ji. Ba wani annabi da Allah ya aiko ko mala'ika ya fito ƙarar da wa'azi ko akwai shi. Manzon Allah shi kaɗai zamanin sa annaba. Kowane annabi na baya Allah ya ce ba za ku kaɗai ba. Annabi shi kaɗai zai musulunta mun da duniya gaba ɗaya, kuma ba gashi ba. To wajibi ne ke mace abun nan guda uku ki ji. Na farko ki bi Allah. Na biyu ki sallah a ɗakin ki. Na uku in azumin watan Ramadan ya zo ki. Na huɗu shine mijinki. To wannan miji naki na zo kansa, tsaya ki ji haƙƙinsa a kanki. Mata na aure, ‘yan mata, zawarori, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron tashin alƙiyama. Ku ji tsoron mutuwa. Ku ji tsoron hisabi. Yanzu mata suna abin da suka ga dama. Ka ji ba abin da annabi ya ce, da mace suna tafiya da mijinta akan raƙumi, kaga raƙumi na duwawu ne? Bai da shi, shamulalle ne. Amma annabi ce yana kan raƙumi, kina kan raƙumi, sai ya ce za mu yi jima'i, in kika Musa ke wuta ce. In mijinki yana rashin lafiya, zazzaɓi ta kama shi, hancinsa ina zuban majina, wata baƙa da fara tana fitowa, jini jini ina fitowa, ki sa baki ki zuƙe tas, baki zuba baki shanye, annabi ce da sauran haƙƙinki a kansa. Baki biya haƙƙin mijinki ba. Bare mai kyamata mijinta. To wajibi ne mace ta kula da haƙƙin mijinta. Haƙƙinsa a kanki, tsaya ki ji. Na farko, kar ki ɗaga murya kina cikin gida, mijin wata iji ko wani namiji balagagge iji. Shi sa mata ma fa karatunsu na sallah da iƙamarsu ta sallah aka ce su yi a hankali, su yi a ɓoye ma. Dan kar su zo suna yi namiji rinƙa jiyo muryarsu, ji waccan muryar mace ce, kuma haramun ne Allah ya tsine wa matar take daga muryarta namijin da ba nata ba irin jiyowa. To yanzu mata ta kai ba haka ba ne, sai yanda suka dama suke yi. Kin gani na biyu, haramun ne mace ta leƙe, ka ga mace tun daga cikin gida za ta taho ta taho ta shige soro na ɗayan mai soraye ne, na biyu ta leƙo waje. La ilaha illallah, Allah ka yafe mana. Mata wallahi dole a shiga wuta, dole sai an shiga wutan ne. To ba sa ji, amma matar ta kai ta faɗa, da tana yi sai ta ji wa'azi, ta ce Allah na tuba ban sani ba, Allah ka yafe mu, Allah gafarta mu. Ta zo ta riƙe kafa mijinta, wane ne leƙe baka nan, ko ma bata gaya min baka yafe min abubuwan da nema a baya, ya ce yafe mata, to Allah zai gafarta mata, kuma Allah ya sa ta sunayenta a cikin aljanna in ta bi Allah da manzon Allah kenan. In ta to daga gidanta, tsakar gidanta tana tafiya, kafar dama mala'ika yana tsincewa, ka gane, ta hagu mala'ikan azaba yana tsincewa, har ta zo bakin ƙofar gidan. Sai Allah ya ce daga cikin gida zuwa nan taku nawa ta yi? Sai mala'ika ce ai taku 12 ta yi. Na hagu ba tsarki ya tabbata ga Allah, kafi mu sani 12 ne shi ma. Ga 12, ga 12 nawa? Sai Allah ya ce jisurun jahannama, gadar wutar jahannama akai za ta yi wannan takin 12. Wutar jahannama, Allah gafarta mala, yanzu ko wuta aka shirya aka ce hau kai kai tsalle 12. Ya za ki ji ta yar uwa? To ki tsaya ki bi Allah. Ba a daɗewa a duniya, mutuwa ake. A tona kabari a saka ki a ciki. In ƴaƴanki kala nawa ne kika haifa ba za su raka ki kabari ba. In zannuwanki kala 1000 ne, ranar alawayya fari sal za a saki a ciki, a naɗe ki a yi miki wanka. Wajen mutuwan nan fa, in baki mijinki ba, ba a cika da imani. Kina kallo sai shaiɗan ya zo miki da akushi guda biyu, ga na ruwa ga na abinci. Ba kya bin mijinki dama a duniya. Sai ya ce ke Zagi mijinki sai ya miki haka da ƙwarya abincin. In kika zage zan baki, dama ke kin saba zagin mijinki a duniya. To shi din me? Shi din banza? Ayya! Sai shi ɗaya ce na samu ta, na samo kanta. Sai ce ga yamma bakan magana. Cakume shi, kina rashin lafiya sai ki ga kin caku mijin. Zai baki ruwa sai ce yawwa ta samu. Sai ce kin ga ba abincin ba ne izazzage, kin ga ba ruwan ba ne izan, sai ya kauce aka zaki mutu. An samu bala'i ko ba samu bala'i ba? Ki je ki kwanta a sa ki a cikin kabari, in kin zo mutuwa a wajen mutuwan ma sai kin ɗanɗana azabarki. Wallahi sai mala'iku sun jijjiga ki, a ga kina jijjiga, kashi ya fito ta adduburaki, fitsari ya fito ta farjinki, da fara ta fito ta bakinki, su shaƙe shi, ki ta jijjiga, ana cewa mijinki da ki da kin bi salin alin zaki mutu. Wannan mijin da kika rena Allah ya samar doka, yes, annabi ya sa miki doka a kansa, kika wulaƙanta ya sa muka wulaƙanta ki, Allah ya ce a wulaƙanta bai ce a gun Allah. Ba kya tsoron Allah, ba kya jin maganar manzo Allah, ke ma Allah baya jin maganar ki. An dace ko ba a dace ba? A dace ba. To yasa duk mace mai leƙe ta leƙa mijin wata, bare matar da za ta fita daga gidanta ta faɗa gidan makotaka haka kawai dan bala'i, kina ɗakin mijinki na rama ki tafi gidan azaba. Ka san akwai mata masu irin wannan. Mace ga gidanta na aure wai ta fito ta shiga gidan makota, to me zaki, uwar me zaki ɗauko a gidan? Inda yaro ki aika, in babu yaro, in mijinki ne baya nan zaki siyo kayan abinci, wane eh baka nan zan sa hijabi in sa liƙab ko in sa hijabi, ka yafe mun in tsallaka can in siyo kayan cefa ne baka nan ko zaka siyo ka ajiye. Mai gida dan bana so Allah ya kama ni da azaba, shi kuma zai baki amsa ai. Je ki siyo amma kai ki tafi ko ina. Kaga ya mata magana kuma ya iyakance mata inda za ta je. To da za ki je siyowar, kawarki ta ce kin dawo da kan nima in so ki koma, kin koma cikin wuta. Sai ki ce a'a mijina ya ce in je da na dawo akan bin maganar sa nake, kuma mala'iku suna ji na, Allah ina kallo na, wallahi sai na bi dokar manzon Allah. Za a dace ko ba za a dace ba? Za ki dace ki tafi cikin rahama Allah. Amma kin bar cikin ɗakin ki saboda Allah ba, kin fita waje ba izinin mijinki, kin tafi gidan makota ba izinin mijinki, kun haɗa yanzu ba mata majalisa suke haɗa majalisar wutar jahannama. Wutar jahannama. Ki ji daga gare ni wallahi in ba ku bari ba na rantse da zatin Allah a wutar jahannama Allah zai tattara wannan majalisar taku. Majalisar banza, ki ɓata wa Allah, ki ɓata sunnar Manzon Allah a ƙyale ki. Yawa yake ko yar annabi ce ke, in baki bi manzon Allah ba, baki bi Allah ba, Allah kona ki zai. Bare ke ya fara hula, ya fara hula mana. Ba irin ba ne? Mu fararen hula, su waye mu? Ai ka bi Allah shine kawai, ka yi riko da sunnar Manzon Allah, ka bi manzon Allah, ka kaunaci annabi, ka kaunaci maganar manzon Allah. Shine zaki tsira. Shi sa annabi ce na shiga wutar jahannama. Na ce Jibrilu, ce ya Rasulullah, ya sunan wannan wuta? Ce ya annabin Allah, ita ce jahannama. Annabi dai haka sai ga wata mace, ala gafarta malam, an mala'iku suna tsatsage idanta da mashi. Ice kai subhanallah, Jibril wannan me aikinta? Ice mai kallon mazajen da ba nata ba ne, tun daga gida ta fito leƙen kallon mazajen wasu. Yau ba ta kai mata leƙuwa suke da kansu, ci kiran mai tattasai ko mai tumatiri ko mai kifi ko mai sayar da ruwa ko mai sayar da kaza ko mai sayar da kaza, cinikin da kansu ba tare da izinin mazajen su ba. Kaga yadda bala'i ba zai same su ba. Su waye? Ƴaƴan waye su? Su waye su? Su taka doka Allah, Allah ya ƙarya kike yi. In za ki koma ki bi Allah, ki koma ki bi Allah. In kin ji, to an ce in ka ji jiki ya tsira. Allah abun wasa ne? Allah ba wasa ba ne. To ka ji ba? Annabi ce haka ne. Annabi sai ya ga wata mace an kama harshen ta nan, an sa mashi, an sa zare, zaren na sarƙa, an jawo idan ta talo-talo haka, ya fuffuto kuncinta kubul-kubul, jijiyar wuyarta ta tashi. Annabi ce ice Jibril wannan fa, ice wannan ita ce matar take ce da mijinta sake ni, mummuna kawai, ka sake ni ma, in bar da kaddara me zai san aure ka? Ka ji ba? To kin ji yanda za a mike mace, ko ka sake ni in ka isa, in kai dan halal ne ka sake ni, in an haife ka da jini ka sake ni. To kin ji matsayinki, in ba kya son shi kirawo iyayenki, to wane ni ba na son shi akan kaza da kaza.
In iyaye za su iya masala su shine dalilin waliyyi.
Na'am.
In ba za su iya ba, a je kotu a yi hul'i.
Na'am.
Akwai babi na hul'i. Mace ta kwaɓe aurenta kan namiji, alƙali shi ya san yadda zai muku. Annabi ya yi irin wannan shari'o'in da yawa a zamaninsa. Shine hul'i, mace ta kwaɓe aurenta daga kan mijinta, ta bashi wani abu, alƙali kuma shi ya san abin da zai ce ta bashi.
Na'am.
Ko ba haka ba? Kan ga shi kenan baki janyo kanki masifa ba, amma kin riƙe sake ni, dama haka suke yi. Sake ni sai ka sake ni ba inda zaka. In an samu mai zuciya ya gwaggwabje ta, abu ya ɓaci. Ya faffalla mata mari, wani ma ya faffasa mata baki, wani ya zara belt. Ya rinka fallarta a rasa abin da ya sa, sai an je ce riƙe ni kai. Sai kuma iya ce ai an ce kanka da ke ta. Haka za a ce masa. To me ya janyo wannan? Baki bi doka Allah, baki duba dokan manzo Allah ba, alayhi salatu wassalam. Wanda kamata ya mata ku kula, duk bala'in da ake kanku zai dawo fa. Kanku zai dawo fa. Annabi baya ƙarya, annabi baya, bai taɓa yin ta ba, ba taɓa samun mai gaskiya a duniya kamar annabi Muhammadu ba. Tun farkon duniya har ƙarshe, kaga abu ɗaya ne fa annabi gaskiya, Allah. Kaga annabi ya hu mala'iku gaskiya, a mala'ikun ya hu manzannin mala'iku gaskiya, ya fi annaba mursalai gaskiya, ya fi annabawan da ba mursalai ba gaskiya, bare mu tarkace. Duk wanda ba annabi ba tarkace ba ne, to manzo Allah fi ka gaskiya. Shi kansa annabi gaskiya ne. To shi bai ke magana. In kin yadda da magana annabi gaskiya ce, to da ki bi manzon Allah.
Na'am.
Wallahi za ki samu rahama, za ki samu aljanna. Amma in kin ɗauki magana ba komai bace, ci gaba da abin da yake yi. Mu yan isan wanda annabi ya ce ballik anni walau aya, ku isan mun da sako ko aya ɗaya ce. Yan uwa ga sako nan na manzon Allah, ko aya ɗaya ne. Wannan sako ne na annabi ne ya ce a gaya wa duniya, ba da ke nake ba, ba da ke nake ba, da kowa, duk musulmi na duniya da ita nake, da musulma. Ko ba haka ba ne? Da Allah ya ce can mata suka zo gun annabi suka ce ya Rasulullahi, Allah sai ta cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nas, mu baya cewa ya ayyuhan nisa'i kaza kaza kaza. Sai annabi ya ce to an dai kuka ba Allah yana sanar da ku. Sai ga aya ta zo, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'at wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujan wal hafizat والذاكرين الله كثيرا والذاكر أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Haka Qur'ani ya ce. Baiwa Allah, Allah ce musulmai maza da musulmai mata, masu imani maza da masu imani mata, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, da masu azumi maza da masu azumi mata, da masu sadaka maza da masu sadaka mata. Sai Allah ya ce da masu kiyaye farjinsu, wal hafizuna furujahum, masu kiyaye farjinsu. Har me farjin mace? Annabi ya ce almar'atu kulluha auratun ma adda waje wa kafai, badda fuskarta da tafukanta duk jikinta tsirara ne. An so ta killace jikinta, rufe jikinta. Me yasa aka ce mace in tana da 'ya'ya kar ta rinka daurin ƙirji kawai tana zama, ɗanta i rinka ganin tsirararta da ta buɗe zananta, sai ɗanta shi zai fara, a kanta zai fara ganin farji, tana nuna masa bala'i da musifa. Me yasa aka ce yaye ciki da yaye wata 30 ne? Hamulhu wa fidamu salatina shara. Ɗaukar cikinsa da yayansa wata 30 Allah ya ce. Ciki ba wata 9 ba ne? To yaye wata 11. In ka haɗa nawa kenan? 30. To 30 wai ki yaye shi, faɗa mahu ki yaye shi ko faɗa maha ki yaye ta. Ta rabu da jikinki, ta daina shan mama. To sai tarbiyya. Ki kintsa ta, ki kintsa shi. Kar ki rinka ɗaurin zane a gabansa. Kar ki rinka zama tsirara sille. In kin ga kin wannan, ke da mijinki ne, ki zauna tun kima tumburke da mijinki. Kar ki sa komai a jikinki, kar ki sa komai, ku zauna halan ne. Amma ɗanki na cikinki yana wayo, ina ganin tsiraicinki, yana ganin ki gaba da bayanki, kina kwanciya kina wawan zama a gaban ɗanki. Ta ɗauro da babansa zai magana ma sai ki rinka ganin cewar kamar uban ma yana jefa miki wata kalma mara kyau. Ba haka ba ne. Me yasa Allah ya ce ki yaye shi, ki ɗan raba shi da jikinki kaɗan, ki koma yin tarbiyya. In zai ci abinci, ya sa hannu hagu doke samar dama. Ki ci, wannan shine sunna ta ma'aiki. In zai zagi, doke bakinsa, ba a zagi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abu dai kina koya masa, kina koya masa, amma yanda kika ke ɗanki ne, Wata ba sai ɗaya shekara 7 ta rinka kwanciya da shi a mayafi ɗaya. Na rantse da Allah. Ya shekara 10 ta rinka kwanciya da shi a mayafi ɗaya daga kuma tsirarata. Akwai bala'in da ya kai wannan? Ko akwai? Shi sa aka so mace ta rinka sa wando. Ko irin wandon nan ne daga nan zuwa na, ya sunansa ba? Ya sunansa? Eh, leggings, eh. Eh, shine. Da ki dinka sa wando daga nan zuwa nan, ko zama kika yi ba za a ga tsirecin ki ba. Ko ne shigo kina cikin suturarki. To, amma za ki zauna daga ke sai zane guda ɗaya, haka aka ce ki, saboda Allah ke ba ki iya addini ba. Ba ki ga Laraba ba yanzu ka je za su sa dogon wando, su sa doguwar riga, su sa hijabi, su sa liƙaf. Ba haka suke yi ba. Kin taɓa ganin Balarabiya tana irin wannan shirman? Ki ganta ya ɗaurin zane fal, ba ta san zanen ba ne ita. In ta wata shigar da zai mijinta sai kin yi mamaki. To haka ake so mace ta yi. Karki wannan, Allah zai kama ki da azaba. Ki kiyaye wannan, ki kiyaye. In mijinki ya miki faɗa, kar ki zargi cewar yana zargin ki nun. A'a, yana gaya miki gaskiyar magana ne. Tsakani da Allah kenan. Wace ce ke da shedan ba zai iya shigar ki ba? Ba gashi muna gani ba an kama yaro ina barbarar uwarsa. Mun ji a rediyo. Me akwai bala'in da yafi wannan? To duk irin wannan ce take faruwa ai. Ya ga tsirecin ki yau, ya gani gobe, ya ga jibi, ya ga gata, jikinki ina rawa farfarfar, yana kallo. Tun bai san sha'awa ba isa ne akan ki. An miki magana kuma kina wani kumbure kumbure, haka ake tsari. To ki koma ki bi Allah, ki bi tsarin Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam dan ki samu tsira. To wannan kenan. Sannan abu na biyu, mata aure, kar ki tambaye mijinki nan zan je gidan babata, kina zuwa sai kuma ga gidan kakarki a kusa, kar ki shiga. Baki tambaye shi nan ba, kawai inda na tambaye ka gidan babata, ki je nan ku gaisa da ita, ya mijin naki lafiya, ya ce a gaida ku, Allah saka muku da alheri. Ki gama abin ki taso ki da gida, to ki leƙa gidan innama ki ce kai wallahi bai ce aje ba kuma annabi ya hana. In kika ce annabi ya hana, ko ba ta da imani ta san annabi. To haka ko baka san alifin ba, ka san annabi, ka san manzo Allah. To da Allah dan annabi, mala'iku suna jin ki ce kai mijina ya hana, ya ce annabi ya hana. Ba an yi wata ba a zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam, ka san abin da ya faru? Annabi za shi yaƙi, sai ya ce da matansa ku gaya maza, ce da mazajensu sabai, ku gaya matanku kar su fita ba izininku, kar su daga murya ba kwanan, kar su leƙe ba kwanan, Allah baya so, in ba kwanan Allah ina nan. Wata mace mijinta ya ce ke ma'aiki ya ce kar ku daga murya, karatun sallah bai ce a zuciya, iqama bai a zuciya, amma ba ke ba komai iqamas ita mace kenan. Kakki leƙe bana nan, ku bi dokar annabi wallahi za ku dace. Ta ce wallahi zan bi, ai ni ina son ka kuma ina son manzon Allah, tun da ka ce saƙon na annabi ne wallahi sai na yi. Ke wallahi mace in kika riƙe manzon Allah, na rantse da Allah waliya mata suke zama. Rabi'atul Adawa me ya ta zamo waliya, ba saƙon annabi ta riƙe ba kam, ai saƙon annabi ta riƙe. To ku mata me yasa ba za ku riƙe manzon Allah ba? Ko a baki kuke faɗas ba aikata a jiki. To wannan fa ta kai Allah gafarta malam, sai suka tafi yaƙi har mijinta. Babanta katangar su ɗaya baya. Ikama rashin lafiya, aka ce ku je ku kira ta, babu ba lafiya, ta zo su gaisa. Aka to wance ki zo babanki ba lafiya, wallahi tallahi. Ta ce a a a ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, wallahi mijina ya ce annabi ya ce kar mu fita in ba sa nan. Sai suka tafi. Ta to aka ce ai ta ce annabi ya ce mijinta ya ce kar ta fita. Sai kama su ma ana ta samun ruwa, ku je ku ce ta zo su yi sallama. Ki zo ku yi sallama, su ma yake ta ce in na zo ba zan ɗauke masa ba. Dokar annabi kuma idan ban bi ta ba kun ga da wahala da matsala. Ni in cikin musifa, shi ma baban nan tsaya cikin musifa. Ku je Allah ya warkar da shi in zai warke. In kowa tashi wace Allah kai masa rawa ma Allah kai mana. Sai suka to ai ba ta da hankali, annabin ne ya fi mijinta. To annabi ya fi mijinta, ya fi ubanta. To akwai wani annabi ya fi ba? Waye manzo Allah ya fi shi ba? In ka tattara duniya da mutan cikinta da abin cikin ka tare gu ɗaya, ka ɗauko annabi ka ajiye, Allah ya fi san annabi fiye da mutanen duniya da abin da ke cikinta. Kai Allah gafarta malam. Manzo Allah? Manzo Allah gun Allah?
Ka kiyaye wannan magana, wallahi ko a gaban Allah zan yi wannan.
Allah.
Na rantse da Allah ka tattara mutanen duniya da abin da ke cikinta, ka tare su ɗaya, ka ɗau annabi ka aje guɗe. Na rantse da Allah annabi ya fi son wannan annabi fiye da duniya da mutanen cikinta. Duk ibadan ma da za ku yi duk ku tattaru gaba ɗaya, annabi ya fi son sallar wannan raka'a biyu akan tamu raka'a dubu dubu.
Sallallahu.
Kai annabi? Haba malam. Allah ya ƙara fahimtar da mu waye manzon Allah. Ya ƙara sanar da mu ƙadarin manzon Allah. Ubanta ya mutu, aka to, ki to baba ya mutu, ta so ku, kai.
Da ƙara lafiya.
Sai ta haka, Allah sarki baba. Yau kwana ya kare baba. Ta ce ku je in mijina ya zo zan je. Allah ya ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka mara la ilaha illallah.
Allah.
Wallahi ta ɗau mijinta ya babanta. Ka ji ba? Suka tafi aka bata zo ba aka yi masa wanka bata zo ba aka yi masa sallah bata zo ba aka kai shi bata zo ba. Annabi na gun yaƙi, Allah ya tura mala'ika Jibril wajensa. Allah ya ce a gaida kai.
Sallallahu.
Akwai Zainab matar sahabinka ya Rasulallah, ta ji magana Allah, ta ji magana ka ya Rasulallah.
Na'am.
Mata ku kasa kunne ku ji. In mata yanzu ce ba sai dai ta shiga wutar ba, ai da aka zo aka ce ba ba lafiya, ka san Allah in ta haka da mayafin haka za ta yi ta fita a guje. Ala gafarta malam. Zane kafarta ba takalmi, zane a hannu, kanta ba dan kwali, duk abin da za a yi a yi. Wai Allah take wa haka zai yi, zai kama ki ne. Allah abun wasa ne. Ala gafarta malam. Na rantse da Allah haka za ta fita tana kuka tana ihu, duk kafar ta ɗaya ɗaya Allah yana tsine mata, ɗaya kuma mala'iku suna ƙirga takun da za ta yi a wutar jahannama. In ba ta yanzu ce ai sai dai a mutu.
Sannan haka yake.
Amma waccan bata ji ba. Allah ya tura Jibrilu gun mijinta, a gun annabi. Allah ya ce ya Rasulullah, Allah yana gaida kai, ya ce a karanta gaisuwa a gare ka ya Rasulullah. Ya ce a gaya maka Zainab matan wani sabunka, babanta ba lafiya bata je ba, ta yi riko da maganarka. Yana suma bata je ba, ta ce sai ta yi biyayya gare ka. Ka ji ba? Mata ku ji dan Allah, dan Allah ku ji wannan kashedin, dan zatin Allah ku riƙe wannan kalmatawa. Kun ji ba? Babanta ba da ya haife ta, ya Rasulullahi, baban nata ya mutu, ta ce sai ta yi maganarka. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Babanta suna da matsala tsakaninsu da Allah.
Na'am. Allah.
Ko babanta dan wuta ne. Amma ya Rasul Allah ya ce a gaya ma darajar yan nan tasa da ta yi riko ta ce ba za ta fita ba, bai da lafiya yana suma saboda kai ba za ta fita ba, ya mutu saboda kai ba za ta fita ba. Allah ya ce a gaya ma, ka gaya mijin ya gaya mata. Allah ya gafarta uban, ita ma Allah ya gafarta mata. Allah ya bi ubanta aljanna, ita ma ya ba ta aljanna, mijin ma da ya kai sako an ba shi aljanna. Ka ji karatun nan Allah gafarta malam. Mata ku kiyaye, ba zama za a yi a duniyar ba, kaɗan za a yi rayuwa a takwarkwashe, a zo a mutu a je a tadda Allah, a ci duka ko a ci rahama.
Allah.
Wallahi ko haka ne ai. Shi Allah ya fita ai, ya aiko manzanni, ko ba haka ba ne? Saboda haka wajibi ne mu kiyaye. Da ta fita dama uban gashi yaya ba zai ci duka ba. Eh? To, Allah gafarta malam. Amma da ta bi Allah ta bi manzon Allah yaya, gashi abun sha'awa, Allah ya ce ya gafarta uban nata, ya ba shi aljanna. Ita da ta biyar ta janyo uban rahama, an gafarta mata, an ba ta aljanna. Shi mijin da ya kai saƙon an gafarta ma, an ba shi aljanna. Akwai abin da ya fi biyayya ga Allah, ya fi ƙaunar Annabi Muhammad, akwai shi? Babu shi. Allah gafarta malam. To dan Allah da ta fita ba a samu matsala ba. To idan matan yanzu ne, wai baban nata ya mutu, ayan ta mutu hanya ma ka gamu da ita, ina zaki, baka san ma baba ya mutu, shikenan wai kai laifi, rigima ta zo sabuwa, wai ma baka shina ba kai, ba ma ba gaya ma te ba, a'a wai baka ma shina ba. Kuma sannan sai rigima nan, ubana ya mutu fa ka kasa zuwa nema magana a hanya, wai ma baka, kuma shikenan sai kula gaba. Dan bala'i da yake haka ake yi.
Subhanallah.
Ke da ya ganki a hanya, to ko gaya miki aka biki gaya masa ba kin fita, wace ce ke zaki taka doka Allah, ki taka maganar manzon Allah, Allah ya ƙyale ki, ƙarya kike yi. Shi yasa wajibi ne ƴan uwa, wallahi duk mace ta ji wannan. Abu na gaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wata mace a cikin wuta, an ɗau mashi an tsira a mamanta wannan, an tsira a wannan maman, kuma duk ƴan wuta Allah yana mai da shekara 30 ba mutuwa. La yamutuna fiha wala Yahya.
Ba a mutuwa a cikin wuta kuma ba a rayuwa mai daɗi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah kai mana afuwa, Allah gafarta mana, Allah ka sa mun dace. Kaji ba? Ba a mutuwa a cikin wuta kuma ba a rayuwa mai daɗi. Bala'i kan bala'i. Allah ya ce illa hamiman wa gasaka jaza'an wifaqa. Ce Allah ya ce sai dai ruwan zafi da na mugunya. Wannan sakamako ya dace ga 'yan wuta. Kaji ba? Ya dace. Allah ka tsare mu. An ɗau mashi an tsira a mamanta wannan, an tsiro a wannan. Ana gasa ta akan abun runuwa, fafas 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 fafas, ta farfashe ta gaba a juya bayanta, fafas fafas fafas, ta farfashe. Manzo Allah ya ce Jibrilu ya kau da kai, ce wannan ita ake mata wannan. Ce ya Rasulullah, wannan ita ce matar da idan mijinta ya neme ta da sunna sai ta ce sai an jima ko ba yanzu ba, ko sai ya biya bayan sadaki da waliyai, sai ya biya ta kuɗi, ko sai ya siyo mata abu kaza, ko sai ya kai alƙawarin zaka ban kaza sannan ta yadda da shi. To duk matar da mijinta sai ya biya ta kuɗi zai jima'i da ita, shine ake cewa kama da zina. Haka na su nuna kama da zina. Bayan sadaki me zai baki? Ki baki abinci, ya baki gun zama, shikenan ki bashi haƙinsa. Wace ce ke, ƴan waye ke da zaki sa doka? Allah isa doka ki taka, annabi ce karki ki ce sai kin yi kuma a biki, a'a ba zai ba. Allah ina jin magana mai jin maganarsa.
Sallallahu.
Shikenan magana ta ƙare. Ba ka jin magana Allah, ba ka jin maganar manzo Allah, kuma a ƙyale ki. Wa ƴan wace ce ke a duniya? Mata annabi Lutu da ya ce ke kar ki koma garin nan, ta ce ina zuwa. Jibril ya ɗaga garin annabi Lut sama, ya jijjiga ya girgiza, sai ya ga matar Lut. Sai ya tsaya, Allah ya ce ya ka tsaya. Sarki ya tabbata, mata ya ce irin su ce, haɗa ita ki ban mun da ita. Aka kifar da ita, ba matar annabi ba ce, ke matar waye? Matar annabi ce ta kibin Allah, ba a hantsalar da ita ba, har ita aka kifi. Yanzu tana nan a wuta. Ɗanta ma annabi ne, mijinta annabi ne, ita ‘yar wuta ce, ke kuma ‘yan waye, mijinki waye? Wa kika haifa? To wallahi ina tabbatar miki in baki mijinki kin canza tunani ba, wallahi wannan abin zai same ki. Annabi ga wata mace a wutar jahannama an mata haka kamar za a yi wa mutum kaciya yana yaro. An ɗaura hannunta ta baya haka, an ɗaga gashin kanta an ɗaure, an sa mashi ana caccaka farjinta cak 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 cak, yana tsartuwar jini, ina tsartuwar mugunya. Annabi kawai da kai Jibril wannan fa, ya ce wannan ita ce matar da take gidan miji take zuwa ta yi zina. To yan zina, matar duk da take zina, la ilaha illallah, matar aure ki je ki zina, ki ɗauki farjin ki ki bai wani a inda Allah bai halatta miki ba, kaji ba? To wannan zina kin ji yanda za a miki ran alkiyama. Wallahi annabi ya isar da sako ne, kuma ubalai haya adakawa na gaya miki.
Ƙara lafiya.
Kin ji ba? Kin ji ba? Irin azabar da Allah ita na da zai miki a cikin wutar jahannama. Duk wuta shan nan ba kamar jahannama a bala'i da musiba.
Allah.
Ko ga mala'iku nan. In ƙarfa ce ke, Allah ya tani mala'iku masu ƙarfi. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusikum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yumarun. Haka Qur'ani ya ce. Ya ku masu imani, ku tsarewa kanku da ƴaƴanku da matanku da iyayenku da ƙannanku da yayyanku da maƙotanku wuta jahannama. Akan ta alaiha mala'ikatun, akwai mala'iku gilazun masu kauri, shidadun ƙarfafa. La ilaha illallah. Allah ne fa yake siffata ƙarfinsu a Qur'ani. Wannan ayar da na faɗa Qur'ani ne. Allah gafarta malam mai aiki ba a shafe ayar ba.
Allah.
Ice fa gilazun mala'iku na kaurara ne, shidadun ƙarfafa ne, la ya'suna Allah ma amarahu, ba sa saba Allah akan abin da ya ce su yi. Wa yafa'aluna ma yumarun, suna aikata abin da Allah ya ce ku yi kawai. Dama su sun bumbuku mun unyu. Ba sa ji ba sa gani sai akan magana Allah, magana la ilaha illallah. In kaga za su yi abu sun dakata, annabi ne ce ku bari, sai su tsaya can, sun san magana Allah ce.
Sallallahu alaihi.
In ba annabi ne ce ku bari ba, wallahi sai su yi. Amma da annabi ya zo gun ba dan shiru suke, kowa ya nutsu. Ka san annabi nutsuwa ake, in ya zo gun nutsuwa ake. Ai sun ga yadda Allah yake masa, wanda Allah yake lallashin sa, dan lelan Allah, dan shagwaba a gun Allah, sai abin da yake so Allah zai masa. Me yasa da kafirai suke cewa ai ga Allah nan ya rabu da kai, ya kau da kai? Sai Allah ya ce wadduha Wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'dika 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 rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wajaraka dallan fahada wajaraka ailan fa'agana fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Kaji ba? Algaba ta mala. Allah ce zan baka da baka da baka wala sawfa yu'dika rabbuka yu'dika rabbuka in baka in baka Ubangijinka ibaka har sai ka ce Allah na yarda haka a bar shi haka. Yasa ka ji na ce mu yan aljanna ne. Ai mu yan aljanna ne. Wallahi aljanna za mu shiga. Ba ruwan mu da wuta. To ina ruwan mu da ita? Kana san manzo Allah zaka shiga wuta? In kai kana san annabi ka ƙarya kake yi.
Wannan haka yake.
Dama san annabin naka iya baki ne. Amma in dai kana san annabi ya ratsa ka ya gama jikinka, na rantse da Allah wuta ma tsoron ka za ta je a ran alkiyama. Wutan me? Ina ruwanka da wata wuta?
Ƙara lafiya. Haka yake.
Ga ka ga manzo Allah. Almar'u ma aman ahabba. Mutum yana tare, muna tare da manzo Allah. Wutan me? Wutar banza, wutar wofi.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi to me zaka ce wata wuta? Allah gafarta malam, annabi ya gaya maka ma inda za ku ruta ko?
Wannan haka sosai.
Eh, shi sa to mata idan mazajen ku ba sa nan ku kiyaye zina. Zinan nan kala uku ce, akwai zina kafa, akwai zina hannu, akwai zina baki.
Na'am.
Babbar zina ita ce ta farji. Ki zance da mijin da ba naki ba mara kyau, zina ce. Mijin wata ya riƙe hannunki ko wani saurayi ko bazaurayi ya riƙe kina mata aure, zina ce. Mijin wata ya ɗau kuɗi ya baki dan yana son ki, sa hannu ki karɓa, zina ne. Ku yi magana musamman wayan nan, kina jin daɗin sa yana jin daɗin ki, ba ki kina da miji, zina ce, babu kyau. Ki kiyaye wannan. In mijinki bai ji ba, Allah yana ji. In kin manta kin aikata, in kunti nasiya lam yansa Allah. In kin aikata kin manta, Allah baya mantuwa, yana sanne da ki. Ran da zai kama ki itaro miki laifinki, ki ji shi kamar kina aikatawa.
Wannan haka yake.
To wallahi ki kiyaye, zina haramun ce. Wallahi in kin yi wanka da ruwan duniya ba zai cire miki warin zina ba. Abin da zai cire miki tuba, kuma tuban nan biyu ne. Na farko nadama, na biyu mijinki. Wane eh wallahi ne zina baka sani ba, dan Allah dan annabi ka yafe mu, kai mun afuwa, ka yafe mun wani. Wallahi tsoron Allah ne ya kama ni, na ga bai kamata in rufe ma wannan ba. A ran alkiyama Allah ya tashi awwalina wal akirina, a yi mun tolan siriri. Jin kunyar alkiyama ita ce jin kunya, ba jin kunyar duniya ba. Kuma azabar lahira ita ce azaba, azabar duniya za ta gushe, kana mutuwa ta ƙare, ta lahira ku ba ta ƙarewa. Mijina ka yafe mu, wallahi ne zina, dan Allah ka yafe ni. In ko ba za ki iya ba, to sai ki ta tuba ga Allah, ki nadama, ki ta tuba. In na gaya masa ya sake ni, Allah ka shina, Allah kai mun afuwa, ba zan sake ba. Allah a biya shi a kulhu wallahu. Ki karanta kulhu wallahu 1111, ki ce Allah hadiya ce ga mijina, Allah ka bashi ladan musifar da na dora shi aka bi shina ba, Allah a rufa mun asiri, Allah a yafe mun. Ki fashe da kuka, ki faɗi ƙasa. Allah ya ga wannan sai ce tunda ta nadama mun yafe miki, dama mu ka sa dokar ki ka saba, amma yana da haƙƙi akan ki, amma duk da haka ni Allah na yafe. Ka san akwai umul kitabu a hannun Allah. Allah gafarta mala.
Na'am.
Lawul mahfuz annaba sun santa, mala'iku sun santa, amma umul kitab ba wanda ya sani sai mutum biyu, Allah, annabi Muhammad.
Na'am.
Ka san na ta wada wani ce ana ce a tsaya da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ba abin da Allah bai tona masa ba, to ya tona ma kansa da kansa, bare Ummul kitabi.
Ƙara lafiya. To.
Yo Ummul kitabi ana ga wata wala Allah ne ba yake shafa wani abun ya tabbatar da wani, ba shi ke haka ba.
Na'am.
To sai ito na kansa a gun annabi.
To.
To me kuma Ummul kitabun?
To.
Shi Allah bai fi Ummul kitabun ba, ba shi zana ta yi ajiye ta a gunsa ba.
Ya fi. La ilaha illallah.
To kuma shi kansa ne ya tattona kansa, ya fito tunkinsa annabi i gan shi.
La ilaha.
Akwai sirrin da ya fi wannan?
Babu.
To isa mun ce annabi ya san komai, kai shiru, mu mun san annabi. Kai ne baka san shi ba, kai ne baka san annabi ba.
Ƙara lafiya. Ƙara
To ai mu muna kula da abubuwan da Allah yake masa ne.
lafiya.
An gane ai. Shi sa wajibi ne ita Ummul kitabi.
Na'am.
Yanzu akwai sunan da zan baka. Ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya. In ka matsa wa Allah, ka matsa ma, ka matsa masa, ka karantu Allah, ka karanta, ka karanta, ka koma kana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim, ya hayyu ya qayyim.
Na'am.
Da daddare ka tashi kai in ka matsa Allah, sai Allah ya ce to Allahul mahfuz gashi nan Azra'ilu ma ya sani a littafinsa. Jibi zai mutu, amma ya matsa min yana kira na da siffata. Yana cewa ya hayyu, ya rayayyen da ba farko ba ƙarshe, ya ƙayi mu tsayayye nake da zati na, ba na neman taimakon kowa, kowa a guna yake neman taimako.
Allah.
Yana wa annabi na salati, zan ƙara masa a farfajiyata, in nai kuma ba a sa ni ba a hana ni, ni zan sa an hana ni Allah, haka Allah zai ce. Sai Allah ya ce a buɗe, sai Allah ya buɗe ummul kitab, sai ya ƙara ma shekara 100, ko ya ƙara ma 30 mala abba, ko ya ƙara ma 40. Idan ya ma wannan ƙarin ya ƙaru fa, Allah gafarta malam, ya ƙaru. Sai mala'iku kwana 10 te za ka mutu sai su ga abin ya canja. Sai Allah ya ubangiji wannan bawan zai ce ni na ƙara ko da magana ce, a sarki ya tabbata gare ka Allah, an bashi. To shine an ka matsa Allah da ya hayu ya kai mu ƙara ma kwanaki yake ko shekaru. Mu mun san wannan sirrin.
Na'am.
A ganta ɗauro kai baka jina ba ko? To ka goma ka riƙe ya hayu ya kai mu. Eh, ka gani? To yasa in dai mace tana yin zina, na rantse da Allah, Allah ba zai ƙyale ta ba. In ta wanka da ruwan duniya ba za ta wanke warin ɗoyin ƙarnin wannan janabar ba, sai ta je da shi gaban Allah ran alkiyama. Da ita da wanda suka yi taron tana mata aure, haƙƙin nan sai an kwato shi, sai dai in ta tuba. To shikenan Allah, inna Allah gafurur rahim. Na sani inna Allah ya gafiru zunuba jami'an innahu huwal gafurur rahim. Na san wannan ayat. Allah zai iya gafarta kuma ibiya mijin a farfajiyar la ilaha illallah. Na san da wannan. To kin jike ki bar zina. Duk inda zaki mala'iku suna kallon ki. Wallahi kowa kika daga ta wannan mijin ba tare da izinin mijinki ba, kuka yi wata alaka da shi ta soyayya, yana son ki kina son sa, kuna kai kawo a ciki, to mijinki yana, Allah yana sane zina kike yi. In ya baki kuɗi ki karɓa, zina kike yi. Duk abin da ya baki karɓa, zina kike aikatawa. Ki kiyaye wannan, Allah ka tsare mu. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yayi gaba sai ya ga nan ga wata mace a tsaye, nan ga wata a zaune, wata ga ta a kashingide, wata ga ta a kwance, wata a rigingine, ana yi musu ruwan darma. Ka san darma? Arrasas. Darma. Ana yi musu darma ga nubuɗa sai ka ji dararam. Ka san a wuta akwai bindiga. Ita ce nubuɗa bindiga kenan, nubuɗa bindiga kenan. Ana yi musu ruwan darma, ruwan darma narkakkiya. Suna kan wannan abu sai a danna su yi ƙasa, su yi ihu a yo sama da su, darmar ta makalkale musu a bankara su tsatsage a kuma ƙasa da su. Annabi ya ce Jibrilu subhanallahi, sarki ya tabbata ga Allah, wannan suwaye ake musu wannan? Ya ce ya Rasulullah, wannan yan daba duniya kenan, mata ne suke haɗuwa na aure a wani dandali na ƙofar gidan wata ce ɗaniya, ta tara su a ƙofar gida ko a cikin gidanta ko a sauran gidanta ko a farfajiyar gidanta ko a sitir ɗin gidanta ko a tsakar gidanta ko a bayan gida ko a wani shago, ba izinin mazajensu, ita kuma ta fi ƙarfin mijinta. Su rinƙa zantuka iri-iri har su burkitar da mata aure, ta daina ganin mutuncin mijinta, ta daina ganin kimarsa, kuma tsari na Allah ba haka yake ba. Ita ce Allah yake musu wannan azaba. To mata masu majalisa, saƙo daga Annabi Muhammadu, ku kiyaye, ku kiyaye, manzan Allah gaskiya ne, Allah gaskiya ne. Na yadda annabi ya shiga wutar jahannaman ya ga wannan. To wutar ba gaida annabi ta ba da ya shiga? Yana shiga ba ta ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rahmatullah. Rahama ta kiran manzo Allah. Wallahi da annabi zai ce ke mututa an gama. Ha kafirai ba in wuta. Dan fada ne na gaya ma abun Allah, na san annabi Allah gafarta mala. Na rantse da Allah ya ce ta mutu mutu kenan. Allah baya kunyata manzon Allah. Da ya faɗa Allah yake cewa an yi. Ka kiyaye da wannan maganar. Shi sa ku mata kuma ku kiyaye magana wanda Allah yake jin maganarsa, yake jin magana Allah, ku kiyaye da dokarsa. Kun ji wa majalisar ku ku mata. Kuma ba a dawwama ba, ba a duk cikin ku ba a shekara 100. To karni ne ai, karni ne mutuwa za a yi. A mutu kuma a je a tadda Allah abin da ba a zato a tadda shi. Saboda in kika fakare kika kunnan uwar shegu, to Allah shi ma fa zai miki. Zai miki fakare ya kama ki. Yi miki azabar da baki tun zai miki. Ki kiyaye, ki bi Allah, ki bi dokarsa, ki wargaza majalisar, kowa ya tafi gidansu kai.
Kowace ta tafi gida ta je ta tuba gun Allah da mijinta. Ni ma na gano kuskure na, na gano laifi na, na gano zunubi na, da Allah ya kama na a wacce majalisa ya dangwala ni a wutar darma. Waran tuba tun a nan duniya. Da kin je gida ba na abu ba ne. Kika yi alwala sallah raka'a biyu. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. Allah na tuba, Allah na tuba. Wallahi Allah ban sani ba. Sai na ji ana ta wa'azi, wani na ta wa'azi sunansa Ubala Adaka. Eh, ki faɗa haka yarinya. Ya ce ga azabar da za a yi ga Allah, to na ji agunsa kuma sako ne na manzo Allah. Wallahi ba zan sake ba, Allah ka gafarta mu, Allah ka yafe mu. Zan ci gaba da mijina mu zauna lafiya da shi. Ba ni ba saba masa, Allah a yafe mu, ai mun gafara kuma zan kyautata mijina. Shikenan magana ta kare, Allah gafarta malam. Ki zo da mijinki ya dawo ki tuba, ki nemi afuwa a gunsa. Da ya ce a ba komai, shi ma zai ji daɗi wallahi. Wane eh, Alhaji Ali ka dawo eh. To da Allah dan annabi kuskuren da nake yi kake hana ni na ƙi, to wallahi na gane laifina. Na san in ni ce yau ban ce ko ta ɗauro babanta ya mutu, ko babanta ta mutu, ko kakanta ya mutu, ko ɗaya kakan ya mutu, ko kakarta ta mutu, ko ɗaya kakar ta mutu. Ta ce ya Ubangiji, kaji kaji kaji. Duk sun mutu ƴan uwana, na san ni ma zan tafi inda ake zuwan nan, ni ma zan je. Ya Ubangiji ai mun afuwa a gafarta mu. Mijina kai mun afuwa ka gafarta mu. Zan ma biyayya wallahi na daina zuwa majalisar can kuma zan ci gaba da mai biyayya. Zai ce to na gode Allah ya miki albarka. Wallahi yana gaya miki wannan ko wannan addu'ar tasa ba ta hijabi sai ta tunkare da la ilaha illallah. Baki ci nasara ba, amma ki tsaya da girman kai ki je a kwankwashi kanki da guduma. Haka kawai. Allah kuwa da me zaki ji? Kin zo duniya kin yi girki, kin yi wanki, kin buɗe ta ƙarƙashin, kin haihu, kin yi wahala, kina budurwa kin ko zama tsofuwa, mamanki ya ragwabe ya zama ragwajabjab. Duk kin yi wannan ibada Allah ya tanda rahama zai miki, kuma ki koyi kanki azaba. To ne zaki ji azabar duniya ko ta lahira? To ki koma ki ba Allah. Ki kyautata alaƙa ku da Allah, alaƙa ku da mijinki, alaƙar ki da ƙaunar bin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, dan ki samu dacewa. Wannan kenan. Ka san fa abin yana da yawa, guda 80 na ƙirga da ɗaya alaga ta mana. Wata mace aka kafa kafarta da kusa. Kusa ba ka san kusa? An kafe kafarta da kusa, an kafe hannunta da kusa, ana ɗebo ruwan gelo, man gelo. Ka san man gelo ko? Kamar yanzu a ce shi ma kamar darma yake. Kamar dai kwalta. Ka san kwalta? A ce a tafasa kwalta, a ce Malam Idris shiga. Malam baya. Ta shigo. To a ɗauki mutum a taɓan kwalta a cilla shi. Ya zai wutsul wutsul. Minti nawa zai mutu? Ala gafarta malam. Eh? To kamar haka ruwan gelo, man gelo yake. An kafe kafa da kusa, an kafe hannu da kusa, ana watsa miki man gelo. Naman ya zube ƙasa, sakan ɗaya Allah ya ce koma, i koma. Manzo Allah ce ya Jibrilu, wannan wace mace ake mata irin wannan azaba? An gane ko? Ce ya Rasulullahi, wannan ita ce matar da in mijinta baya nan take sata fita unguwa. To mata masu fita unguwa miji baya nan. Ko ta ce za ni ce ba za ki ba, ta ce wallahi sai na je. Ka san akwai mata masu wannan ba? La ilaha illallah. Annabi ce wacce ta gaya mijinta magana ga ta gashi kamar ta gaya magana ne. Mata ku kiyaye fa. Dokar nan fa ba mijin ne ya tsora miki ba, Allah ne da annabi suka sa miki. Aure fa, kalli matsayin aure malam, ka san aure girma ne da shi fa. A ce iyayenku su haɗu su ɗaura aure, ke da miji, su kai ku gida, ku rufe ku biyu, ku shiga ɗaki ku biyu, ku hau katifa ku biyu, ku yi tsirara ku biyu, ku yi jima'i ku biyu, ki ciki, ki samu ɗa, iyayenki ya ai ta munna kin samu rabo, in bar da aure wa yake wannan? Ko akwai? To yanzu wannan girmama da Allah ya muku duk bata ishe ku ba, ƴan uwa mata, sai an taka doka Allah. To wallahi duk matar ke sata fita unguwa, kin ji azabar da za a miki. Kin dai ji? A kwara miki man gero, fatar jikinki ta zagwanye, Allah ya ce ta koma. Nan gashi an kafe miki kusa, nan ma an kafe, haka ba za a yi miki a cikin wuta. To dan Allah dan annabi mata, ku daina mana. In mijinki yake za kika ce za ni ice ba za ki ba, to ce ne to nema biyayya. Na ba Allah na sani, na bi manzon Allah, wata ran ka banni in yau baka banni ba. Ki ga yanda Allah zai shi miki albarka. Kin ga yafi ai, amma baya nan, leƙa ka ga ya tafi, leƙa ka ga ya hau mota, ya hau mashin ɗinsa, ya tafi a ƙasa, je ka bi shi ya hau a daidai sau, haka mata suke yi.
To dai yayi, Allah yana tare da ke, mala'iku suna tare da ke. To yaya? Shi kike tsoro ko Allah kike tsoro? Ko mala'ikun da suke gadin ki ne baki yadda da su ba? Eh, to kamata ya ki ji tsoron Allah, shine abun jin tsoro. Ki ji tsoron taka dokar manzon Allah. Wallahi duk matar ke sata unguwa, mijinta baya nan, ko ice ta ce za ta ice ba za ta ba, ta ce sai na je, tana murguɗa masa baki. Wallahi kin ji azabar da Allah zai miki. Amma in kika tuba, in kin san kin yi, sai kika tuba kika ce Allah na yi wannan laifi amma ban san haka abin yake akwai ba, Allah na tuba ka yafe mu. Mijin idan ki tuba shikenan, shi Allah salun ne, mai sauƙi ne. Allah zai gafarta miki, mijinki ya yafe miki, ku zauna lafiya. Ki taya shi, ki taya ki, ku mutu ku je ku tar da Allah lafiya, a sa ku a cikin rahama Allah cikin aljanna. Sannan abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ice can sai na ga wata mace kuma an sa sarƙa ta cikin wannan kunnen nata, ta hudo ta wannan kunnen nata, ɗaya kuma an janyo ta ta bakinta. La ilaha illallah. A'a jama'a, wai ba mu yadda da Allah ba ne mata? Kamata ya mu yadda da Allah fa, mu yadda da tashin alkiyama da hisabi da siradi, wuta da aljanna gaskiya ne, hawa siradi gaskiya ne. Kin ji ba azabar da za a miki, a saka sarƙa ta nan ta fito ta nan, a janyo ta ta baki. Ice Jibril, wannan wace mace ce? Ce wannan matar da take gaya mijinta bakan magana ne, ko ta daki ƴaƴansa a gabansa, ta dungura ƴaƴan, me za a yi, me za ka yi, ko dan ta ɓata masa rai sai ta tsokane shi, dan ta daki ƴaƴan, ta zagi ƴaƴan a gabansa, ta dangware su, ta bal da itace, ta bal da tsintsiya, ta daki buta. Haka mata suke fa, wai da kai take, wai kai ne butas. Ɗanka kuma ɗan banza, ɗan iska, mutsiyaci, uban ya ji ba daɗi. In kika ɓata man rai, kin ɓata manzan Allah. Wace ce ke yar uwa da ba za ki ji tsoron Allah ba? Ki ji tsoron Allah, ki canja tunani, ki kiyaye dokokin Allah, ki dawo ga Allah, ki dawo ga sunnar manzon Allah. Mijinki ya ce kake abu, ki ce to bari, to ba zai ce ki saban Allah ba, ba zai ce kake ba Allah ba, amma kin kibin Allah, kin kibin mijinki, kin zagi ƴaƴanki a gabansa, kin dangware su, kin gaya ma bakan magana, kin mulmulo magana, kin cusa ma a rai, kullum tana yawo a ransa. Me amfanin wannan? Ga azaba can tana jiran ki. Ke da aka ce an yi aljanna dan ku mata, me yasa ba za ki nemi aljanna a gun Allah ba? To ni dai ina kiran ku mata, sako ne na manzo Allah. Do Allah do annabi ku riƙe wannan saƙon. Ba ku ba zagin ƴaƴa a gaban miji, ba dukan ƴaƴa a gaban miji. In yayi laifi, miji ne mai tarbiya, ga yamas. Ki zama mai tsafta a gidan mijinki, mai kiyaye dokoki, bakan magana kar ki gaya masa. Abin da baya so dan Allah ki, abin da yake so dan Allah ki. Wallahi ke ƴar aljanna ce. Ina baki shawara yar uwa mace, ki ƙoƙari, ki ƙoƙari ki riƙe sunnar Annabi Muhammad. Ki tuna fa akwai matan annaba sun rasu, annaba 100,000 da 20,000 da 4,000 sun yi wafati, matansu sun yi wafati, iyayen annaba mata sun yi wafati, ƴaƴan annaba sun yi, matan sun yi wafati. Ke ƴar waye da zaki zauna? Ke ƴar waye da zaki taka doka Allah, Allah ya ƙyale ki? Annabawa ma'aika mursalai 313 sun wafati, ƴaƴansu sun wafati, matan sun yi wafati, iyayensu sun yi wafati. Ke ƴar waye da Allah zai ƙyale ki? To ki dawo ki canja tunani. Duk abin da za ku zauna da mijinki lafiya dan Allah ki masa. Ina haɗa ki da Allah dan ki dace a gaba. Kin ga in kin ba ni zan dace ba, ke ce. Do Allah do annabi ki canja tunani, ki yi haƙuri, ki biya zuciyarki. Ko ya ɓata miki yi haka, ki shanye. Allah sa ce da manzon Allah, wasabir alama yaqulun wa hajirhum hajaran jamila wa zarni wal mukazzibina ul na'amatu wa mahilhum qal inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman zago satin wa azaban alima. Kin ji da Allah ya ce a gumma akwai jahima, ƙyale su. Akwai jahima, maganin kankararru, maganin fitinannu, maganin masu taurin kai, ta sarrafa ka, ta juya ka, ta daidaita ka. Ka tuba, Allah ya ce ban san shi ba. A duniya za ka tuba karɓe ka ba a nan gaba na ba. To Allah ba karɓar tuba a ran alkiyama. In kaga an karɓa, annabi Muhammad ne. To shi yake karɓar tuba a ranar. Shi za a ce ya Rasulullahi, Allah ya ce ka je suna kiran ka, ni sun kira na, na rabu da su, amma kai ranar taka ce. Manzon Allah kenan. Allah ka bar mu da annabi.
Shi ne dan lelan Allah, shi kadai ne yake iya zuwa wutar jahannama fa. Wallahi duk annaban Allah ba sa iya zuwa, mala'iku ba sa iya zuwa, su kadai ne ya ce ya arhamar rahimin, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, shiru, ya Rasulallah, ya rasul, ya nabi rahama. Allah sai ce Jibril ka je aljanna jannatul firdaus, ka ce yan wuta suna kiran mai shi fa ake kira sai, amma ka je ga gaya mata shi ne bai wannan rana shi zai ni ba ruwana da su.
Na'am. Na'am. Allah.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Allah ka bar mu da annabi, ka ƙara mana ƙaunar ma'aiki, ka ƙara cusa mana sanin waye manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Amin.
Ka ji ba? Shi kadai ne zai iya zuwa Allah gafarta malam, ya faɗi gaban sarki Allahu. Allah ya ce a tashi, ranar ta kashi ceto ne na baka, in ka ga dama ka shiga, in ka ga dama ka ƙyale su.
Allah.
Annabi ce kai Maliku buɗe jahannama.
Na'am.
Ana ganin annabi sai ya ce ga manzo Allah nan, wutar ta rinka darewa haka ta nema hanya, je tar da yan wuta ga su nan farjak, duk masu irin wannan laifukan ka san ana fidda su daga ƙarshe.
Na'am. Allah.
Su ce ya Rasulullah, mun yi kiran Allah, mun yi kiran Allah, eh mana shi ya Rasulullah, kai dan fadar Allah ne, dan lelan Allah, dan shagwaba agun Allah, mai fadar la ilaha illallah. Ya Rasulullah, a duba mu, a taimake mu, ai mana afuwa, a gafarta mana, a yafe mana. Annabi juya sai ga Jibril, Allah ya ce ba sai ka gaya ma, in ka ga dama ka fidda su ya baka dama. La ilaha illallah. Ka ji ba? To mu nan ne ba ma so a kai matan mu da mu kanmu, yasa muke ta wa'azi nan din ne ba ma buƙata a ji. Allah ka tsare mu. Ka ji ba? Shi sa mace wajibi ne ki kiyaye doka Allah. In kin kiyaye fa shikenan, Allah zai gafara miki, miki afuwa, ki nemi afuwa gun mijinki, ya yafe miki, Allah ya yafe miki, yi miki rahama. An gane ai. To saboda haka wannan na ɗaya ne, na mata ne muka tsara za a yi ba mu gama ba. In an ƙarasa sauran kuma akwai na biyayya a cikin aljanna, akwai kuma haƙƙin mace akan mijinta. Kai ma namiji za ka ji yadda kake. Wannan ba mu gama da matan ba tuku, 81 ne ko 10 ba yi ba. In mun da za mu ko guda 40 ne ɗaya bayan ɗaya, muka gama 40 ɗin to sai a koma a yi na maza guda 40, sannan mu tafi aljanna ita kuma mu ji suwaye yan cikin ta. Matan duniya za ku shiga aljanna, kuma ya take aljanna, ya za ku zama aljannas? To sai kun zauna da mazajen kun nan duniya. Saboda haka Allah da za a ci gaba, wannan na ɗaya ne aka fara yi, goban Allah da za a zauna insha Allah. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.